Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau, 1 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Murtala Faruk Sanyin ne tare da Zara Aminu Fage da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a wannan shirin na daren yau Juma'a 31 ga watan Maris na shekara ta 2023. Bayan labaran duniya za ku ji cewa a yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da aikin fara haƙo mai na farko a jihar Nasarawa, gwamnan jihar Abdullahi Sule ya bayyana irin canjin rayuwa da aikin zai haifar ga jihar da ma ƙasar baki ɗaya.
Yanzu yawancin man nan da ake haƙowa ake samu suna Niger Delta ne. To, kar Allah nuna mana da irin wannan ranar, amma in yaƙi yanzu ya zo a wani wuri kamar Niger Delta, kaga Najeriya ba ta da wayansu wurare kenan da za ta yi.
Majalisar kula da samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ta Najeriya ta sanya Sokoto a jerin jihohi uku da ke kan gaba wajen sauƙaƙa yanayin kasuwanci a Najeriya, a daidai lokacin da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta haska jihar a zaman mafi talauci a Najeriya. A fagen siyasa kuma, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta bayyana yin afuwa da ɗage hukuncin dakatarwa da ta yi wa wasu manyan jami'anta. Za mu kawo muku labaran wasanni, kana da tsarabar muta watan Ramadan. To amma kafin duk waɗannan, ga Zara da labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Masu taimakawa alkali a birnin New York sun kada ƙuri'ar tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin biyan kuɗin toshiyar baki ga tsohuwar jarumar fina-finan batsa. Labarin ya bayyana ne da yammacin jiya Alhamis, inda mai shigar da ƙara na Manhattan Alvin Bragg ya tuhumi tsohon shugaban Amurka Trump. Kuɗin toshiyar bakin da ake zargin Trump ya baiwa tsohuwar jaruman fina-finan batsa Stormy Daniels, wacce ta ce ta karɓi kuɗin ne don ta rufe bakinta game da saduwa da ta yi da Trump. Tsohon mai shigar da ƙara na tarayya Nima Rahmani ya ce, duniya na ganin faruwar wani abin tarihi. Wannan shine karo na farko da aka tuhumi tsohon shugaban ƙasa da aikata wani laifi. A wani saƙo da ya wallafa a yanar gizo, Trump ya kira matakin da zalunci a siyasa da katsalandan a zaɓe. Tsohon ɗan wasan nakasassu na Paralympic Oscar Pistorius zai ci gaba da zama a gidan yari bayan da hukumar yin afuwa a Afirka ta Kudu ta ki amincewa da bukatarsa na sake shi da wuri. Tun a shekarar 2016 ne ake tsare da Pistorius a gidan yari bisa laifin kashe budurwarsa Reeva Steenkamp. Da yake zantawa da manema labarai a yau Juma'a, kakakin gidan gyara halinka na Afirka ta Kudu Simbao Nxumalo ya ce kwamitin yan afuwa sun samu ƙarin haske daga Kotun Kolin Afirka ta Kudu cewa Pistorius bai cika ƙarancin lokacin da ake buƙata ba don samun cancantar da za a sake shi. Nxumalo ya ce Pistorius na iya sake neman a yi masa afuwa a watan Agusta na shekarar 2024. A Afirka ta Kudu, fursunoni sun cancanta a yi musu afuwa da zarar sun cika akalla rabin hukuncin da aka yanke musu. An samu Pistorius da laifin kisan Steenkamp a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2013, inda ya harbe ta a ƙofar banɗaki a gidansa. Masana harkokin kare haƙƙin bil'adama sun yi gargaɗin cewa rikicin da ake ci gaba da yi a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya dabaibaye ƙasar, tare da cin zarafi da kuma ƙuncin rayuwa, wanda ba zai ƙare ba har sai an kawo ƙarshen faɗan. Masanan da ke cikin waɗanda suka yi wani nazari mai zurfi kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda ya shafi 'yancin kare haƙƙin ɗan adam a hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Alhamis, sun nuna rashin jin daɗinsu kan yadda lamarin ke ƙara taɓarɓarewa, tare da bayan 'yancin siyasa da na jama'a da ƙaruwar cin zarafi da ke da alaƙa da rikicin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tashe-tashen hankula da amfani da makami ya tilastawa fiye da mutane miliyan 6 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ƙauracewa gidajensu.
Lamarin da ya zama mafi muni na yawan 'yan gudun hijira a nahiyar Afirka. Volker Turk, babban jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi gargaɗin cewa yanayin yana haifar da taɓarɓarewa al'amura yayin da tashe-tashen hankulan ƙungiyoyi da ke ɗauke da makami ke ƙara ta'azzara, musamman a lardunan Ituri a arewacin Kivu da ke gabashin ƙasar. Ya ce an kashe akalla mutane 1,338 da suka hada da yara 700 a lardunan gabas. An shirya yin jana'izar mutane shida da aka kashe a harin da aka kai a wata makaranta a wannan makon a birnin Nashville, a daidai lokacin da birnin da ke cikin alhini da juyayin waɗanda suka mutu sakamakon mummunan harin. 'Yan sanda sun ce an kashe mutane uku da ɗalibai uku 'yan shekaru 9 yayin harin a ranar Litinin a makarantar The Covenant. Sabbin bayanai masu sosa zuciya sun ci gaba da fitowa game da rayuwar mutane uku da ɗaliban uku 'yan shekaru 9 da 'yan sanda suka ce an kashe su yayin harbi da bindiga. A yau Juma'a jami'ai a India sun bayyana cewa akalla mutane 35 ne suka mutu yayin da murfin wata rijiya ya rufta a wani katafaren ginin ibada da ke jihar Madhya Pradesh. Mutane 16 ne suka jikkata, kuma ba a gano mutum ko ɗaya ba. Shivraj Singh Chauhan, babban ministan jihar Madhya Pradesh, ya ce tsohuwar matattakalar da aka gina a cikin rijiyar ba za ta iya jurewa nauyin tarin jama'ar da ke kai ba, shi ya sa ta rubta.
Zahra Aminu Fage aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanninmu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da rijiyar farko ta fara haƙo mai a jihar Nasarawa da ke arewacin ƙasar. Shugaba Buhari dai ya jaddada gudunmuwar da aikin zai bayar wajen haɓaka tattalin arziki ga al'ummar jihar da ƙasar baki ɗaya. Akan haka wakilinmu Umar Faruk Musa ya tattauna da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule.
Na farko dai, su mutanen jihar Nasarawa tukuna hanya ne da za a kawo na ɗaukan mutane aiki. Harkokin arziki zai bunƙasa saboda arziki zai zo. Wayannan manyan kamfanoni za su zo, za su sa jarinsu, motoci za su rinka shigowa suna kwasan kaya, mutane za su samu aiki, tattalin arziki zai tashi. Wani zai zo dan filin shi ne zai sayar ya gina gidaje, ya samu masu haya da sauransu. So maganan da ya tattalin arziki wannan, babu shakka za a samu ci gaban wannan. Ko jiya da muka tafi, wani abin mamaki, kaga dai yanzu an fara aikin kenan, amma ni da Tanko Almakura, tsohon gwamnan mu, muna cikin mota, yana nuna min wa'yansu wanda suke aiki yanzu haka a rig din, wa'yanda 'ya'yanmu ne na Obi da Asakin. Kaga an fara ɗaukan mutanen mu kenan aikin. To wannan ya faranta mai duk abin da nake so ni in gani kenan. Sannan mutanen mu za su samu experience na irin wannan aikin, saboda nan gaban aka buɗe ta wani waje, kaga za su iya tafiya su yi ayyuka a can. To sun samu ilimin abin. So an samu wannan. Na biyu, kuɗaɗe da za su ringa shigo mu jihar Nasarawa, kaga dole za su karu, saboda ko da 13% derivation da ake bayarwa da doka ta ce a bayar, to kaga za su karu. Don haka gwamnatin da za ta zama a kan gado za ta samu kuɗaɗe fiye da inda ake samu yau. Don haka za ta iya taimakawa mutane da ayyuka na wayannan abubuwa da suke kan gaba na maganan mai. Bayan wannan akwai security tukuna na ƙasan nan baki ɗaya. Yanzu yawancin man nan da ake haƙowa ake samu suna Niger Delta ne. To kar Allah nuna mana da irin wannan ranar, amma in yaƙi yanzu ya zo a wani wuri kamar Niger Delta, kaga Najeriya ba ta da wayansu wurare kenan da za ta yi. To saboda haka idan akwai mai a arewacin Najeriya, shi yasa nake cewa Najeriya wannan riba ne ga Najeriya baki ɗaya, ba ma maganan jihar Nasarawa ba ko arewacin Najeriya. Saboda yanzu wani abu ya faru, ba a iya ɗauko mai daga Niger Delta, to ya za a yi kenan a arewacin Najeriya? To amma kaga idan akwai a nan, to ko me zai faru, kaga za a iya ɗiban mai daga nan a kawo shi arewacin Najeriya, za a ɗiba daga nan kuma a koma da shi kudancin Najeriya.
Shin bayan wadatuwan man da za a samu, A sassa daban-daban na Najeriya. Shi wannan zai sauke farashin shi ya zama an yi rangwame kansa fiye da yadda ake gani yanzu, kuma ka auna da cewar ana tunanin janye tallafin da gwamnati take badawa a ɓangaren mai na Najeriya, wanda ya zama babban lalura, hanyar kama hasarar kuɗaɗe na ƙasa, wanda gwamnatoci daban-daban sun koka, amma gwamnatin ta shugaba Buhari tana cewa za ta janye wannan tallafin kafin sabuwar gwamnati ta shigo.
Inda muke shigowa da mai daga waje yanzu, har gwamnati take ba da wani rangwame, wannan ya kare ma kenan. Kaji yanzu ba za a sake yi ba kenan. Saboda yanzu dalilin da muke yin wannan dan ba mu da man ne a Najeriya, shi yasa muke shigowa da shi daga waje. To amma yanzu in muna da shi a nan, kaga ba amfanin a shigo da shi daga waje. To amma ba haka ba, idan yanzu komi za a yi ne a Najeriya, kayi mai ɗin nan a Gombe ko a Nasarawa, an yi refining din shi a Gombe ko a Nasarawa, an ɗauka kawai daga mota, kaga duka wayannan kuɗaɗen asara da yawa da aka tara duk ba za su zama ba su kenan. To don haka kaga kuɗin mai, in dai gwamnati tana da tausayi, lokacin ba za ta duba farashin duniya ba, sai ta tausaya wa mutane, sai a sayar da shi a farashin da aka yi shi.
Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule kenan a tattaunawar su da wakilinmu Umar Faruk Musa. To a Najeriya, majalisar kula da samar da kyakkyawan yanayin haɓaka kasuwanci ta fadar shugaban ƙasa ta ayyana jihohin Gombe da Sokoto da Jigawa a zaman jihohin da ke kan gaba wajen sauƙaƙa yanayin kasuwanci a ƙasar. Rahoton da majalisar ta fitar na shekarar nan ta 2023 ya nuna cewa jihar Gombe ita ce ke kan gaba da maki 7.15, sai jihar Sokoto ta biyu da maki 6.88, yayin da Jigawa take ta uku da maki 6.79. Wakilinmu a Sokoto, Muhammad Nasir, ya tattauna da kwamishinan kasuwanci, masana'antu da saka jari na jihar, Abdullahi Yusuf Hausawa, dangane da saka Sokoto a cikin wannan rukunin, duk da cewa hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ayyana jihar Sokoton a zaman mafi talauci a Najeriya.
Kamar yadda muka sani, na farko a ƙa'ida na kasuwanci, baka kasuwanci dole akwai ƙananan masana'antu, wanda yake kuma ita wannan ma'aikata tana kula da yi musu certificate, a baka dama izini na ka je kai kasuwanci. Haka mun sauƙaƙa wannan, wanda yake kusan cikin awa 24 kana iya samun certificate ɗinka ta kamfani. Haka kuma mai girma gwamna ya hito da ba da wurare na masana'antu ne do 'yan jiha waɗanda suke son su yi kamfani, kuma ana ba su hili kyauta, kuma ana ba su tallafi na kuɗi. Wannan ya sauƙaƙa wannan. Haka ƙananan 'yan kasuwa ana tallafa musu da kuɗaɗe, ana tallafa musu da kuɗaɗe na jari, wanda yake wannan ya sauƙaƙa ƙwarai da gaske, kuma har ya jawo hankalin wasu 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa suka shigo a cikin wannan jiha suna kulla harkoki na kasuwanci. So wannan kusan sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya kamar da nice. Kuma alhamdulillahi akwai wurare da dama waɗanda yake kusan yanzu jihar Sokoto tana cikin wuraren da adda sauƙi na kasuwanci, despite duk insecurity ɗin da muke da shi. Amma dai alhamdulillahi kana gani mutane daga Niger, daga Ghana, daga Cote d'Ivoire da wasu wurare da dama, har irin Dubai, irin 'yan China da saurakinsu suna sha wasu zo jihar Sokoto su yi harkar na kasuwanci. Akwai wasu dokoki waɗanda da suna tsaurarawa ga harkar kasuwanci, wanda yake kuma alhamdulillahi yanzu kusan waɗannan ƙa'idodin an sassauta ma al'umma su. Kuma mun raba billions of naira ga 'yan kasuwa manya da ƙanana, domin kuma bashi ne wanda yake bai da ruwa. An samu lasin na hada na haƙo ma'adanai da saurakinsu, kusan muna da lasin da 30 wanda aka riga aka samu a jihar Sokoto.
Wani abin mamaki shine akwai hukumar ƙididdiga ta yi tafiyar da rahoto cewa Sokoto ita ce jiha mafi talauci, sannan kuma ga wani kwamiti ya ce Sokoto tana cikin ta biyu jihohin da aka samu da kyakkyawan yanayi na kasuwanci. Ya za a kwatanta waɗannan maganganun guda biyu?
So wannan abin da zan ɗauka na farko dai, jihar Sokoto ba ma cikin talauci. Alhamdulillah, kusan jihar Sokoto jiha ce ta noma, kuma wannan gwamnati tana taimakawa ta ɓangaren noma ƙwarai da gaske. Kuma akwai masana'antun ne game da nice an samu ci gaba na harkar kasuwanci ƙwarai da gaske. Amma idan mutum da other kai duba da kila irin almajiran da ake gani suna barakanta a cikin yawo a cikin gari, ana iya cewa eh, akwai talauci. Waɗanda yake kuma abin da shi mai harsashe kamata ya yi nazari, Kuma ya sani cewa mahi yawa kashi 95% na almajiran nan ba 'yan Najeriya ba ne. Wasu na zuwa ne daga Nijar domin irin arzikin da Allah ya muna su moro da wannan arziki su karu da shi, domin mutanenmu mutane ne da ke muna considering harka ta addini, kuma muna tausaya ma waɗannan harka ta almajirai. Wasu kuma 'yan gudun hijira ne, wasu daga Zamfara, wasu daga irin cikin Nijar da saurakinsu. Amma dai alhamdulillah jihar Sokoto ba mu cikin talauci, ba mu cikin rashin ilimi. Duk waɗanda abubuwa da ake faɗa, alhamdulillah gaskiya jihar Sokoto alhamdulillah za ka ga mutanenmu na karkara manoman kankana ne, manoman albasa, manoman shinkafa, gero, dawa da saurakinsu. Ana noma kuma ana sayar, ana wasu harkoki da saurakinsu. So kusan ba inda za ka ga mutanenmu zaune ga banza ba ce mutum bai da sana'a yi ko kuma bai da wani abu na yi. To duk wanda adda harkar yi ko ka yana kasuwanci, wani yana noma, wani yana kanikanci, wani direba ne da saurakinsu. To duk mutum wanda adda harkar yi ya yi kaka iya zuwa ya nemo ya samu, ya nemo ya samu ya taimaka musu, baka ce yana cikin talauci. Amma dai yan an ce ba mu da billionaires, wannan man yadda ba mu da billionaires wanda aka ce irin su Dangote, irin su Aliko Dangote, irin su Otedola da saurakinsu, to wannan na yadda da wannan.
Kwamishinan kasuwanci, masana'antu da saka jari na jihar Sokoto kenan, Abdullahi Yusuf Hausawa, a zantawarsa da Muhammad Nasir. To a fagen siyasa kuma, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta bayyana yin afuwa da ɗage hukuncin dakatarwa da ta yi wa tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shema da takwaransa na jihar Ekiti Ayodele Fayose da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Ayim Pius Ayim. Tare kuma da janye umarnin da aka baiwa gwamnan jihar Benue Samuel Ortom na ya bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa. Jam'iyyar ta dakatar da su ne bayan kammala zaɓen gwamnoni bisa zargin sun aikata abubuwan da suka saba dokokin jam'iyyar. To sai dai daga bisani jam'iyyar ta ɗauki matakin baya-bayan nan ne a ƙoƙarinta na ɗinke babbar, wato daɗaɗɗiyar barakar da ke addabar jam'iyyar a ƙarƙashin sabon muƙaddashin shugabanta Umar Damagun. Na zanta da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar, Sanata Umaru Tsauri, dangane da wannan matakin.
Jam'iyyar PDP ita ce kaɗai jam'iyyar siyasa Afirka wadda ta tsaya bisa kawahunta, babu canji tun da aka yi ta take-take. Saboda haka rikicin cikin gida yakan sami jam'iyyun siyasa a kowane lokaci. Wannan ba sabon abu ba ne ba. Ya samu jam'iyyar PDP a lokacin da aka yi zaɓe, an samu wasu 'ya'yanta da laifuka, kuma an ɗaga babbar sanda, daga baya kuma ba a buga ba aka ɗauke. Don haka wancan suspension da aka yi, an yi shi ne bisa zargi. An duba wannan dakatawar da aka masu, an ga cewa to tun da ba gama bincike ba, a ɗage dakatarwar har sai lokacin da aka gama bincike, sannan sai a ci gaba da abin da ya kamata a yi.
Yanzu irin gwamnati
Mutanen da aka tsaida, wanda ka tsaida ɗin manyan mutane ne jigajigai a cikin jam'iyyar PDP. Ba mai son ya rasa mutum ko ɗaya a cikin jam'iyya, ko da ƙarami ne balle babba.
Yawa, kana wannan magana irin abubuwan da jam'iyyar PDP ta fama da shi kenan tun kafin a gudanar da zaɓe, wanda mutane da dama sun yi hasashen cewa muddin ba ɗinke wannan baraka ba, to ta yiwu jam'iyyar ta samu matsala a zaɓen da ya gabata. To sai kuma gashi haka ɗin ta zo. Baka ganin a iya kamar an makara wurin gudanar da irin wannan ɗinke baraka ɗin ta cikin gida wadda ta riga ta shafi?
Ita wannan magana taka ita ce magana da kila wanda baya cikin tsarin zai sani ko kuma zai ɗauka haka ne. Amma kwamacalar da aka yi a Najeriya aka kira su zaɓe, wannan mutum duk da ke ɗan Najeriya wanda yake ko ɗan APC ne shi wanda ci zaɓe, ya kamata ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP bai shahi wannan zaɓen ba. Wannan shine ko abin da zama ga mutane, amma kada a alakanta waccan abin da challenge da muka samu a cikin jam'iyyar PDP da wannan zaɓen, don zaɓen da aka yi ba zaɓe ba ne, kwamacala ce.
Wasu ana zargin cewa Wasu ana zargin saboda sun goyi bayan wani ɗan takara wanda ba na jam'iyyar PDP ba, musamman a zaɓen gwamnoni, wataƙila shi yasa aka ga kamar sun yi abubuwan da suka saba ma jam'iyya.
Shine abin da aka yi.
Idan ka dubi ƙasashen da suka ci gaba, suna haka nan, mutum yana cikin jam'iyya amma sai ya faɗi cewa ɗan takarar shi na jam'iyyar da jam'iyyar shi ta tsaida baya da ra'ayi da shi, don haka zai bi ɗan takarar wata jam'iyya. Me yasa bai zama laifi a wasu ƙasashe ba, sai a Najeriya irin wannan abu ya zama abin da ake kira anti-party?
Sai a hukunta mutum akan shi.
Sai inda kada kai magana ka kwatanta demokradiyyar Najeriya da inda kace yanzu. Nan inda kace ana ta san shekara 300, nan ana ta san shekara 25. Akwai ɗan siyasar jefa ƙuri'a, akwai ɗan siyasar jam'iyya. Ɗan siyasar jefa ƙuri'a shine ke cewa ya zaɓi ɗan takara. Ɗan siyasar jam'iyya, kowa aka tsaida jam'iyyar shi, ko kunan ko aka jam'iyyar ka, in dai kai zaka jefa ƙuri'a baka zaɓar jam'iyya. Saboda haka wanda duk ya isa, wa'anda su waɗannan mutanen sun isa a ce su 'yan siyasar jam'iyya ne ba 'yan siyasar jefa ƙuri'a ba. Don haka in sun ce sun yanke hukunci sun zaɓi wani ɗan jam'iyya da aka san jam'iyyarsu, to sun yi abin da ake cewa antifati. Antifati kuma an yi shi, an san matakan da ake ɗauka a ladabtar da wanda ya shi. Wannan shine abin da aka yanke hukunci a kai.
To yanzu a ƙarshe, sanata, akwai wani mataki da ita jam'iyyar take ɗauka domin ganin dai ta magance ire-iren waɗannan matsalolin da suka dabaibaye ta a halin yanzu?
Shine abin da yasa aka ɗaga wancan suspension da aka yi ma waɗannan mutane, kuma za a ci gaba da bincike, kuma an naɗa kwamiti na wanda zai sasanta dukkan wasu matsaloli. Wa'anda suka yi laifi su ba da haƙuri, wa'anda aka mai laifi su yi haƙurin da su yi abin da aka nema gare su.
Sanata Umaru Tsauri, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP a Najeriya. To kada manta, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ana kuma iya ziyartar shafukanmu a koda yaushe a kan voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Sabon kocin ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Gaban Hana, ya yi wa masu taka leda na cikin gidan ƙasar Jamhuriyar Kamaru kiranye su 25 domin tantance su, kasancewar yana buƙatar karawa kulabin Indomitable Lions na ƙasar Jamhuriyar Kamaru ƙarfi. Amma sabon malamin ƙwallon kafan ya ki ɗauko ɗan wasa ko guda ɗaya daga cikin masu sana'ar taka leda na kulabin PWD na birnin Bamenda, kasancewar su ne suka ɗauki kofin ƙalubale na ƙasar Jamhuriyar Kamaru na shekarar 2022 nan. Wannan ne yasa na yi hira da tsohon ɗan taka leda na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Abakar Jibrin, domin ya mini bayani kan yadda ake tantance waɗanda za a ƙara a cikin kulab ɗin ƙasar. Ga yadda hirar tamu ta kaya. Ina tare da tsohon ɗan taka leda a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Abubakar Jibrin. Abubakar Jibrin, barka ne.
Barka dai, Malam Awal.
Ka buga ƙwallon kafa a cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare.
Haka ne.
Shin wani irin haɗa kai ake yi ne domin tace 'yan wasan ƙwallon kafa a ƙasar Kamaru?
Eh, a lokacin mu dai akwai siyasa mai kyau. Don duk wani team na cikin gida wanda suke wasa, ana ɗaukan a ɗauki ɗan wasa ko uku ko biyu ko ɗaya, a haɗa kai, sannan a je a yi ƙwallo.
To yanzu gashi a sabon kocin ƙasar Kamaru, a Rigobert Hana, ya yi ƙoƙari na kiran ɓangare ɓangare, amma bai saka babban kulob na Bamenda ba, wanda ke su ne suka ɗauki kofi na ƙalubale na cikin wannan shekarar.
Eh, to Malam Awal, a gani na dai bai kyautata ba. Saboda Bamenda a Kamarun nan, ko da yake dai tsohon club ne, kuma su suka buga kofin ɗin cikin gida na Kamaru. To ya kamata ya samu koda guda ɗaya ne ya yi musu adalci, ya kira su cikin salasiya. Amma bai ke kira ba saboda kuma yadda ya kyautata musu, saboda irin tarzoman da yake cikin Kamaru ya kamata.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To madalla, yanzu kuma sai nasihar mu ta Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Attahiru Ibrahim, kuma shugaban kwamitin da'awa na Kontagora Local Government. Akwai bukatan masu azumi su yi tsafta. Tsafta ta kasu kashi-kashi. Akwai tsafta ta wajen tsarkake aiki. Wato duk abin da mutum zai yi a wajen azumi, tsafta ta farko, ya yi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa, ya yi azumi saboda Allah.
Wanda ya azumi saboda Allah shi ne zai samu lada a wajen Allah. Wanda ya azumi don riya, don asin yana yi ko ga yana yi, to ya yi babban asara, saboda Allah ba zai bashi wannan ladan ba. Sannan na biyu, mu tsaftace abincin da za mu ci a cikin mu, mu ci halat. Wannan shi ma tsafta ne. Duk abin da mutum zai ci, ya ci halat ɗinsa, kada ya yadda ya buɗe baki ko sahur da abin da yake haramun. Wannan ba daidai ba ne. Abin da Allah ke ce matayyibat shine halalat, wato abin da ke halat. Komai rashin daɗinsa, in dai halal ne, to shine mai daɗi a wajen Allah. Komai daɗin abu in haram ne, to khabis ne, wato marar daɗi ne a wajen Allah. Don haka tsarki biyu kenan. Sannan na uku, mu tsaftace jikinmu, kada mutum idan yana azumi ya zauna da datti cikin mutane, suna kyaman shi, yana wari, bai goge bakinsa, bai wanka. Da ne ake cewa mai azumi wai bai wanka da sabulu, to wannan gaskiya kuskure ne. Mai azumi na wanka da sabulu mai kanshi, har ma yana sa turare na ruwa, amma ba turaren wuta ba. Wannan ya nuna kenan mai azumi ba a yadda ya zauna cikin kazamta ba don yana azumi, don Allah yana son mai tsafta. Mala'iku na zama da masu tsafta, suna kyaman wanda ke wari kuma wanda yake bai tsaftace jikinsa. Sannan kuma yana jawo hankalin mata su ma zama tsafta a cikin abincin da suke ba mazajensu da 'ya'yansu, da ƙazamta irin na kuda da sauransu, saboda gashi nan ana azumi amma kuma ana ta gudawa da yawa. Yara da manya suna ta amai, suna ta gudawa. Wannan ya nuna akwai rashin tsafta, saboda kuda yanzu ya yi yawa a wannan lokaci, saboda lokacin damana ne. Sannan kuma ina jawo hankalin 'yan kasuwa su yi sauƙi a cikin kasuwancinsu, saboda Allah ya samu dukiyarsu albarka. Ina fata wannan azumi da muka ɗauka, Allah ya samu shiga cikin 'yantattu a wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
Masu taimakawa alkali a birnin New York sun kada ƙuri'ar tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin biyan kuɗin toshiyar baki ga tsohuwar jarumar fina-finan batsa. Labarin ya bayyana ne da yammacin jiya Alhamis, inda mai shigar da kara na Manhattan Alvin Bragg ya tuhumi tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Tsohon ɗan wasan nakasassu na Paralympic Oscar Pistorius zai ci gaba da zama a gidan yari bayan da hukumar yin afuwa a Afirka ta Kudu ta ƙi amincewa da buƙatarsa na a sake shi da wuri. Tun a shekarar 2016 ne ake tsare da Pistorius a gidan yari bisa laifin kashe budurwarsa Reeva Steenkamp. Masana harkokin kare haƙƙin bil'adama sun yi gargaɗin cewa rikicin da ake ci gaba da yi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya da baibaye ƙasar tare da cin zarafi da kuma ƙuncin rayuwa, wanda ba zai ƙare ba har sai an kawo ƙarshen faɗan. Masana da ke cikin waɗanda suka yi wani nazari mai zurfi kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya shafi 'yancin kare haƙƙin ɗan adam, da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a jiya Alhamis, sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda lamarin ke ƙara taɓarɓarewa. An shirya yin jana'izar mutane shida da aka kashe a harin da aka kai a wata.